Alaikum jama'a Hausawa, sunana Sa'idu Alonso, ina sai da kayan mota. Ni ne chairman gaba ɗaya a Kara wajen masu sai da parts, masu sai da gwangwani, spare part na mota. Muna sai na Howo, sai na DAF, na Man Diesel, ko na Mack, kowane irin mota muna sai da kayan shi second.
Menene matsayin ka a wannan kasuwa?
Ni ne shugaban nan Kara part, kuma ni ne youth leader nan gaba ɗaya.
Tun wane lokaci aka fara wannan kasuwanci?
Ni na fara ku kasuwan gaba ɗaya.
Tun wane lokaci ka fara wannan kasuwanci?
Ka yanzu alhamdulillah mun kai shekara 30 yanzu cikin kasuwan. Kuma alhamdulillah Allah ya hore mana, na gina gida, ga yara an je makaranta, an yi university ko ina, alhamdulillah. Kuma ga mutane mu jama'a Hausawa muna fama da su kuma zaman lafiya, ba wani wahala, alhamdulillah.
To, ranka ya daɗe, akwai irin adadin matasa nawa ne a ƙarƙashin ka?
Yara gaskiya mun fi 100 da jama'a Hausawa da Inyamuri da Yorubawa kuma da yawa. Mun fi 100 ko 150 cikin ƙungiyar mu, kuma alhamdulillah muna fama da su ba wahala.
Ya kake ganin irin objectives that is important na wannan business ɗin da kuke na sai da?
Alhamdulillah mun samu ci gaba, amma mutanen mu Hausawa kuma suna yi, suna samu ci gaba da Hausa da kasuwan. Matsalar mu kawai masu sata su je saye kayan mota su kawo mana, sata kayan mutane su kawo mana, amma yanzu mun daina su. Duk wanda ya kawo, mun bincike cewa mota kayan da ka kawo ba receipt, muna kore shi. Amma ya so da kayan receipt nashi, nashi ne kuma na mai gida shi kawo sai da mana, muna saya.
To kai ka fi harkar injin mota ne ko wane part ne na mota kai kake?
Eh, gaskiya mota nake siya muke yankawa. Da muna sayan mota amma miliyan 1, miliyan 2, da second wanda mai shi ya gaji da shi ya sai da shi ya cika mani kuɗi ya je siya sabo, sai sai da mana second akan second ya rubuta mana receipt cewa shi ne mai motan, motan ya gaji, sai da mana shi, sai mu siya mu yanka mu samu riba namu.
To yanzu na ga part, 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 part na mota. Yanzu wani ƙila mai babban mota yana da problem ko yana son wani abun ya rasa. Menene na abun mota mai wahala za a iya samu a gurin ka an kira ka?
Gaskiya in dai harkar mota ne, in dai injin mota, ni injin mota nake sai da kawai, ba na sai da gearbox, amma kayan injin mota ko Howo ne ko DAF ne ko Mack, ko wanne in ka zo wajena insha Allah ka samu da sauƙi ma.
Ko a ina mutum ya kira ka za ka mishi delivering a tura mishi?
Ko ina ne, ko daga nan da Abuja, Kano, ko ina ya zo kira sunana cewa ina kira lamba na cewa ina so kowane kaya sun tura mai.
To ciyama, a matsayinka na overall chairman na wannan kasuwa da take da mutane sama da 500, ta ya kake controlling kuma ya kake tsara kasuwa ta tafi komai daidai?
To alhamdulillah, godiya na Allah ne. Kasuwa na magana mutane mu kasan mama na goro yake sai da shi a kasuwa. Na saba da mutane Hausawa kuma cikin su muke mun karatu, mun saba da harkar su kuma mun san juna kuma alhamdulillah fama sai na alheri.
To wane tsari kai na magance irin shaye-shaye da abubuwa a cikin gurin da kuke sana'a ku?
Gaskiya ba wanda bai sha. Bayarabe suna sha, Bahaushe suna sha. Amma yanzu na malam Bahaushe sun fi yawa. Tunda gaskiya sun fara shaye-shaye da yawa. Yanzu kuma za gan su da wani aski kuma yanzu ba dama ba a Hausa cikin yan cult, amma yanzu sun fara cikin sun saba.
To kai a matsayinka na shugaba, wane ƙoƙari kake na tsaftace kasuwarka da kare irin wannan abu?
Alhamdulillah, da kowane sati sa ga an so da 'yan sanda an kulle shi da handcuff. Amma yanzu mun yi meeting da su, mun ce duk wanda ya sai kayan sata ko wanda ya yi shaye-shaye, ya sha drug ko ya je sata kayan mutane, za mu kore shi. Ko ya fada da wani ma, za mu kore shi a Kara. Yanzu mun kore mutum ya fi 30 yanzu. Hausawa wanda ya sata mun kore shi, Bayarabe wanda ya sata mun kore shi, Inyamuri wanda ya sata kuma mun kore shi. Yanzu mun samu sauƙi yanzu a Kara.
To yanzu me wani irin a matsayinka na shugaba, a burinka, ya kake so ga wannan kasuwa zama na zamani na?
Gaskiya muna bukatan gyara Karan nan. Muna bukatan gyara. Muna neman masu mutum sai gyara mana shi. Ya ka gyara mana shi, dama mota yana cikin nan da yawa. Amma yanzu ba gyara, sun koma Ogere. Inda suna gyara mana Kara nan wallahi, 1974 aka ba mu nan wuri. Kuma muna kula da shi, mu muke sayan filin muke shiko, muna shiko da shi. Amma yanzu ba ƙarfi, muna buƙatar gwamnati in sun sa mana, in sun ya gyara mana shi, in sun gyara mana shi, kasan dole sa mu ci gaba. Yanzu a Kara, a Shagamu gaba ɗaya, akwai NNPC, yanzu ba aiki. NNPC an kulle shi. Ga cement, shi ma bai aiki. Kara kawai shi muke ci yanzu. Da in suka samu taimako daga gwamnati, an gyara mana gidan siminti, Da NNPC dole sai mu ci gaba. Nan kuma Kara ai ko grade ma sai mana mota sai shigo. Muna
Yawan za mu so ka faɗi sunan kamfaninka da abubuwan da kamfaninka yake dealing, kuma za ka faɗi phone number ɗinka da address ɗinka. A muje.
Sunana Fatai Said Alonso, Auto Spare Part Chairman, Kara Unit. Lamba na 0034216211. Ni ne youth leader nan gaba ɗaya Kara.
Duk mai son
Duk in kana so kayan mota, engine na Howo, na Mack, na Man Diesel, na DAF, na Iveco, kowane irin mota ina sai kayan shi.
Kuma duk inda mutum ya kira nan baka za a kai mishi.
Ko ina ka kira ni, lamba na 0034216211, zan tura muku. Da sauƙi, alhamdulillah.